Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Chadi da kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, domin za ka ji yadda wasu al'amura suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka waɗannan cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe dangane da wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Chadi, wanda mutane da yawa a yanzu haka daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba su san abin da yake faruwa ba. To a yanzu haka dai ya kamata ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji wannan cikakken rahoto, ka ji irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Nijar sai kuma ƙasar Chadi, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna fatan alkhairi dangane da irin abubuwan da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kawo musu cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin na ci gaba, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna shaida cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ba zai kawo musu abin da zai cutar da su cikin ƙasa ba. Hakan ne yasa a koda yaushe suke farin ciki idan har aka ji cewa zai yi sanarwa akan wasu al'amura. A yanzu haka ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Nijar ɗin za a ji yadda ƙasar ta kulla wasu yarjejeniyoyi da ƙasar Chadi, wato a fannin inganta zamantakewa da haɓaka harkokin kasuwanci tsakanin su. Tun daman da cibiyar kasuwanci ta Nijar da Chadi na da kyakkyawar hulɗa, wanda kuma suka rattaba hannu tsakanin ministocin kasuwancin ƙasashen guda biyu da batun buɗe ƙaramin ofishin jekadanci na Chadi a Diffa da wani ƙaramin ofishin jekadanci na Nijar a wani yanki na ƙasar ta Chadi. Hakan zai ƙarfafa tsarin tare da kawo sauƙi a fannoni da dama. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya duba wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko daga birnin Yamai.
Shi dai wannan batu na ƙarfafa hulɗa musamman ma ta kasuwanci tsakanin Nijar da Chadi batu ne da ƙasashen biyu da ma al'ummomin ke jiran ganin ya haɓaka, ganin cewa daman ƙasashen Chadi da Nijar akwai babbar hulɗa ta kasuwanci da ma ta fannin zamantakewa. Kuma da yake magana kan wannan batu, Honorable Mutari Usman, shugaban ƙungiyar tsaffin jakadodi da ƙananan jakadodi na ƙasar Nijar, ya ce akwai babban tasirin da ƙarfafa hulɗar zai yi, domin a wannan zamani kusan burin ƙasashen ya zama iri ɗaya na neman 'yancin kai da ci gaban ƙasashen.
Borno da kowa ya santa ta kumshi Nijar da Chadi, Najeriya har zuwa Kamaru. Kenan kabilolin ɗaya ne, al'adu guda ne, kuma duk burinsu a yanzu na zamani guda ne na neman yanci na ƙasa, kuma neman ruhawa al'ummar su asiri, abin da za su ci su sha ba sai su roƙa ba. Kamar yadda shugaban ƙasar Chadi ya yi wannan bayani. Akwai niyya da aka yi ta buɗe kwansula na Chadi da na Nijar. Kenan ba mamaki za mu yi hulɗa mai kyau a haɗa ƙarfi da ƙarfe sai a tsira tare.
A fuskar 'yan kasuwa na ƙasar ta Nijar, ta bakin shugaban cibiyar 'yan kasuwa ta Nijar na Chambre de Commerce, Malam Musa Sidi, ya ce tun daman suna da kyakkyawar hulɗa ta kasuwanci tsakanin Nijar da Chadi, amma kuma farfaɗo da batun wannan hanya ta Sahara da za ta tashi daga Algeria ta bi zuwa Arlit, ta zo Zandar, ta kuma fice zuwa Difa har ya zuwa ƙasar Chadi. Katafaren tsari ne da zai baiwa harkokin kasuwanci damar bunƙasa tsakanin ƙasashen biyu.
Mu da Chambre de Commerce da na Chad dama muna da fulda. Bayan wannan ministrori sun sa hannu ga wannan takarda, mu za mu sarantar da abin da ake cewa gestion na corridor. Parce vraiment da Chadi muna aiki sosai da sosai, kuma yau ma Chambre cikin ƙoƙarin da take yi wannan mun ga Chadi abu ne da aikin zai kama hanya. Yanzu muna shirye muna gina ma duwan bureau de douane wanda bisa eka 10 wanda yake na zamani ne, inda motocin Chadi in suka zo ko na namu na Niger za su samu fili wanda yake isasshe ne za su shiga kuma su aje kayan su cikin security, kuma su yi musu formality cikin security. Kuma buɗe wannan consular za ta kawo lalle sauƙi ga abubuwa da yawa.
Shugabannin ƙasashen biyu sun yi maraba da ingancin dangantaka da ta 'yan uwantaka da ma abokantaka da kyakkyawar maƙwabtaka tsakanin Nijar da Chadi, kuma a cewar Farfesa Diko Abdulrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram, tsakanin Chadi da Nijar hulɗa tana da yawan gaske har ma a fannin makarantu.
Kenan buɗe wannan consular zai kawo sauƙi musamman wajen shiga da fita tsakanin ƙasashen nan biyu, inda ake tamaha kamar Hassan da Hussaini ne, musamman wajen al'adu na gargajiya wanda ke haɗa ƙasan biyu. Kuma a wannan shekarun baya da sun ka shigo, akwai 'yan Chad musamman masu yawa a nan Niger wanda ke zakuwa neman ilimi a wajen karatu, musamman in kun ɗauki jami'a ta Yamai da kuma babbar jami'a ta Damagaran a nan Zandar, inda muke ganin akwai ɗalibai masu ɗumbin yawa wanda ke zakuwa neman ilimi a nan cikin ƙasar tamu.
Kasashen biyu dai sun jaddada aniyarsa ta ƙara haɓaka cinikayya da batun samar da zaman lafiya da tsaro, wanda sai da shi ne ake samun ci gaba. Sannan Nijar ta sha alwashin ci gaba da samar da man diesel ga makwabciyar ƙasar Chadi kafin a samu kammala cikakkar yarjejeniya ta tsakanin ofishin kwastam na ƙasashen biyu, inda kuma a hannu ɗaya za a ci gaba da tattaunawa don cimma wani buri na gina bututun mai a tsakanin Nijar da ƙasar Chadi da kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen cimma burin girka katafaren tsarin nan na samar da wutar lantarki megawatt 5,200 ta yadda ƙasashen za su samu babban amfani a fannin makamashi.
Kuma an shiga rana ta biyu ta ziyarar aiki da sada zumunta da shugaban Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya kai ƙasar. A lokacin wannan ziyara, ƙasashen biyu sun cimma yarjejeniyoyi daban-daban a fannin makamashi da kasuwanci, musamman ma na man fetur, da kuma ƙarfafa hulɗar tsaro a tsakanin su. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban labarin a wannan rahoto da ya aiko mana.
Irin alkaryar da aka yi ta yi kenan a lokacin gagarumin tarban da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta shirya wa shugaban ƙasar ta Chadi Marshal Itno da tawagarsa wacce ta ƙunshi ministoci da dama da suka hada da ministan tsaro da na kasuwanci da kuma na sadarwa. Da yake jawabi a lokacin ganawarsa da bakon nasa a fadarsa da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani, bayan bayyana gamsuwarsa da wannan ziyara, ya zano wasu daga cikin muhimman batutuwan da ya ce sun tattauna da bakon nasa. Ya ce wannan ziyara ta ba mu damar tattaunawa kan batutuwa da dama da suka hada da batun tsaro da na diplomasiya da kuma siyasa. Mun kuma tattauna kan batun kiwon lafiya, samar da makamashi da kuma ci gaban tattalin arzikin kasashenmu ta hanyar hulɗar kasuwanci. Daga nashi ɓangare, shugaban ƙasar ta Chadi a jawabin da ya gabatar a gaban takwarar nasa ya bayyana wasu daga cikin kalubalen da ya ce ƙasashen guda biyu na fuskanta da kuma ke buƙatar haɗa kai tsakanin ƙasashen domin tunkarar su.
Nos deux pays font face.
Ƙasashen mu biyu na fuskantar jerin barazana iri ɗaya da suka hada da ta'addanci da ta masu aikata muggan aika akan iyakokin ƙasashen mu biyu.
Criminalité transfrontalière, vulnérabilité climatique, pression démographique, précarité des jeunes.
Muna kuma fama da matsalar sauyin yanayi da ta saurin yaduwar al'umma da rashin aikin yi ga matasa.
Ces défis ne peuvent être affrontés seuls.
Waɗannan matsaloli ne da ba wata ƙasa da za ta iya tunkarar su ita kaɗai, da ke buƙatar a yi musu taron dangi.
Ils appellent à une solidarité active. Notre visite de travail sera l'occasion de maximiser nos efforts, de renforcer nos mécanismes communs et d'ouvrir de nouveaux chantiers pour l'intégration, la sécurité, la jeunesse et le développement.
Kuma wannan ziyara za ta kasance dama ga ƙasashen namu guda biyu domin ƙarfafa hulɗa da ɗaukar matakan haɗin gwiwa wajen fuskantar su, musamman matsalolin tsaro da waɗanda ke ciwa matasa tuwo a ƙwarya. A ƙarshen ganawar tasu a ranar farko ta ziyarar, shugabannin ƙasashen guda biyu sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa kan waɗansu muhimman yarjejeniyoyi da suka cimma, kamar da yadda ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare ya bayyana.
Dans la perspective de l'accroissement de sa production,
Ya ce a ƙarƙashin shirin Nijar na ƙara yawan man fetur da take fitarwa, ta ɗauki alkawarin sayarwa ƙasar Chadi da man diesel. Ƙasashen biyu sun kuma ƙudiri aniyar gaggauta ɗaukar matakan gina wani bututun mai daga Nijar zuwa Chadi da kuma kammala aikin jonin ƙasashen guda biyu a fannin sadarwar intanet mai ƙarfi. Kazalika ƙasashen guda biyu sun sha alwashin ɗaukar matakan kammala aikin gina babbar hanya da ta ratsa ƙasashen Sahara da aka fi sani da suna Trans-Saharian. A fannin makamashi, ƙasashen guda biyu sun cimma matsaya ta yin aiki tare wajen gina babbar tashar samar da makamashi ta Salka Damna wacce za ta samar da megawatt 5,000.
de production de 5200
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar a yanzu haka ya fito ya bayyana ra'ayinsa dangane da wannan al'amari da yake faruwa tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Chadi. Sai kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke ta fatan alkhairi dangane da irin wannan ƙungiya ta AES da take ta kawo musu ci gaba, har wasu ƙasashe suke zuwa su ci moriyar waɗannan ƙasashe. A yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, domin a yanzu haka ya bayyana cewa yanzu haka aka fara mulki, ba ma a yi wasu al'amura ba. Hakan ne sa mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar suke ganin cewa ya kawo musu ci gaba, balantana ya ƙara kawo wasu ci gaba, to tabbas ƙasar jamhuriyar Nijar za ta sauya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.